Kabirun khabar mubtada. Abin da wannan darasin ke koya mana shine darasi na 8, yana nuna mana cewa kamar yadda muka yi bayani a can baya, ba lallai ba ne mubtada da khabar ya kasance kalma guda ɗaya, yakan iya kasancewa sama da kalma guda nawa? Guda ɗaya, kamar yadda muke gani a cikin misalan da malam ya kawo. Hadhar rajulu tajirun, kaga hadhar rajulu su biyun nan a matsayin mubtada suke, da hadha da ar-rajulu. Saɓanin in ka ce haza rajulun, kaga shi wannan haza mubtada, rajulun khabar mubtada. Wannan sai zama haza wannan mutum ne, wannan babban mutum ne, sai zama haza mubtada, rajulun khabar mubtada. Amma in dai ka sa alif da lam, to ya zama kamar suna haɗe da wannan ne kenan. Hadhar rajulu, wannan mutumin, wannan mutumin, to kaga yana buƙatar labari, me za ka ce game da wannan mutum? Kaga dole shi yana buƙatar khabar. To sannan zai ka ce tajirun ko kabirun ko tajirun shahirun ko wani a makamancin haka. A dai taƙaice mun gane cewa a nan gurin mubtada da khabar sun haɗu cikin kalmomi guda nawa? Guda biyu, da hadha da arrajul. Hakanan baitu tajiri amamal masjidi da aka mana misali, baitu tajiri a nan mudaf ne da mudaf ilaihi, baitu shine mudaf din, attajiri mudaf ilaihi, sai suka haɗu suka zama me? Suka zama a matsayin mubtada. Amamal masjidi sai zama shine khabar. Hakanan baitu tajiri, baitu mudaf, attajiri mudaf ilaihi, sai suka haɗu su biyun suka zama mubtada. Fil qaryati shi ma kaga ba kalma guda ɗaya ba, fi da kuma alƙarya suka haɗu suka zama khabar mubtada. Kenan dai a taƙaice kamar yadda muke gani cewa mubtada da khabar ɗin da muka karantar da shi a can baya, cewa mubtada da khabar yakan iya zama ya zama ɗaiɗaikun kalmomi guda ɗaya, mubtada ya zama kalma guda ɗaya, khabar ya zama kalma guda ɗaya. To a'a, a nan gurin kuma an daɗa ba mu wani ilimin wanda yake yafi na baya, cewa mubtada da khabar ɗin nan zai iya zama a cikin kalmomi guda biyu, kamar da mubtada zai zama a cikin kalmomi guda biyu, haka khabar ɗin shi zai zama a cikin kalmomi guda biyu, kamar da muka gani a nan gurin. Hadhal baitu mubtada, littajiri shine khabar, hadhihi sayyaratu mubtada, litabibi shine khabar. Hakanan hadhihi sayyaratu mubtada, min al-yaban shine khabar mubtada. A dai taƙaice mun ga cewa a nan gurin an daɗa wasa ƙwaƙwalwa, an daɗa ba mu wani abu na ƙarin ilimi fiye da yadda muke a da can, a matsayin cewa mu muna hasashen cewa mubtada da khabar kurin wasu kalmomi ne guda biyu, na farko shine mubtada, na biyu shine khabar. To wannan sai zo da saɓanin haka, ya zo da cewa kenan mubtada yakan iya haɗu daga kalmomi guda biyu ya zama mubtada, sannan khabar za a iya samun shi daga kalmomi guda biyu su haɗu su zama khabar mubtada, kamar yadda muka gani a cikin misalan da malam ya kawo mana a cikin wannan darasi. Kuma ya kawo mana misalai, ya kawo mana tambayoyi akan haka, bayan ya kawo mana labari tsakanin ɗan kasuwa da kuma malam makaranta, man hadha rajul wa man zalika, ya kawo mana misalai akan haka, sannan yadda za mu yi amfani da shi a yau da kullum da kuma yadda ake amfani da shi. A dai taƙaice dai mu gane cewa mubtada da khabar suna iya zama sama da kalma guda ɗaya, ko dai zama mudafun mudaf ilaihi, ko su zama a ismul ishara da kuma mushara ilaihi. Sannan kuma za mu iya tambaya mu ce hadha wani abu, mu danganta shi zuwa wani ta hanyar amfani da abin nan, kamar da za mu zo a darasi na gaba. Duba da yanayi za mu tsaya a nan gurin insha Allah ta'ala. Na tawaqqafuna wa hadha dars kama kulna bi annahu ibara an madluli ala anna al-mubtada wal khabar la yalzam an yakuna mufradan, yani kalma kalma, وإنما قد يكون متألفا من كلمتين فأكثر، كما شاهدنا ورأينا ذلك من الأمثلة التي أوردها المؤلف في كتابه. وإن شاء الله سنتابع بذلك في درس قادم أو في حلقة قادمة. وبهذا القدر كفاية، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
والزهر مع معزار لحظ المقل. وأنت يا سيد لي وسيدي ومولى لي، فكم فكم تيمني غزيل عقيقلي، قطفته من وجنة من لثم ورد الخجل.